Dan uwa, kada ka manta ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Ila Isufu.
Yanzu haka dai 'yan jaridar na gidan rediyo mai zaman kansa na Sahara FM da ke Agadez da suka hada da Hamid Mahmud da kuma Muhammad Bashir na gidan yarin na Kwalo, inda alkalin kotun sauraron kararrakin tasojoji aiki da su. Sai dai Masa'uda Jaharu cikunta ukun su kotun ta mata sakin talala, amma kuma kotun ta umarce ta da ta kasance ƙarƙashin shari'a tare da haramta mata fita daga cikin garin Yamai saboda bukatu na bincike, kamar yadda rahotanni suka ambato. Ana tuhumar 'yan jaridar ne da laifin wallafa labarin nan da ya yi bayani kan lalacewar yarjejeniyar haɗin gwiwa kan sha'anin bayanan sirri da leƙen asiri tsakanin ƙasar ta Nijar da ƙawayenta na Rasha da kuma Turkiya. Bayanan da hukumomin na Nijar suka ce ba su da tushe balantana makama. Kakatu da wani mai rajin kare bil'adama na ƙasar ta jamhuriyar Nijar ya koka da wannan matsala, yana cewa.
Lalle abokan aikin Muhammad Muhammad da Mamman Bashir, kotu na soja ya tukuras da su kuma aika su gidan yari na Kolo. Abun a ne cikin su. To abun kuma da ke ce alhamdulahi, ko da yake ba kare ba, ita malama Masa'uda dama su kuni ita ta samu kamar sakin talala, amma ko da yake ita da kanta za ta zamna a kalkashin shari'a tunda kowane lokaci aka ce za a neme ta. Lalle abun bakin ciki ne, amma muna fata za mu zo ƙarshen wannan abun da wuri. Kuma bai kamata, ko da yake muna cikin mulkin soja ne, ai mulkin soja sun ce sun yarda da suka yarjejeniyoyi manya-manya na kasa da kasa wanda ƙasar Nijar ta sa hannu, ko da yake constitution bai na, kuma ko charte na refondation ka ɗauka, duk abin da ya diba wurin kare hakkin bil'adama sun ce sun yarda za a yi amince. To shine muke fata mu ga wannan ƙarshe abun da wuri.
Kakatuda ya kuma koka da yadda gabaki ɗaya kungiyoyi da na 'yan jarida da na farar hula na cikin gida suka yi gum kan wannan batu.
Abun bakin ciki shine kowa a cikin ƙasar na yayi tsut, amma ƙungiyoyin fararen hula ne, amma in ka ɗauka kungiyoyi na kare hakkin 'yan jarida ne, kowa ya yi tsut yana kallo ya sa ido. Sai dai wasu kungiyoyi na fararen hula da ƙungiyoyin na kare hakkin bil'adama da kungiyoyi na 'yan jarida na ƙasashe daban na duniya ne suke tofa albarkacin abin da yake da wannan. Bai kamata ba, ya kamata mutane su dawo a ci gaba da yi abin da duk cikin abi ka'ida na doka, mu ce abu kaza in an yi ya kamata ya yi, in abu kaza bai yi ba ya kamata mu ce bai. Shi cewa Malam Bahaushe ce zara kayanka ba sabke mu raba ba ne.
Lamarin dai ya ɗauko tushe tun a ranar 7 zuwa 8 ga watan Mayu da aka tsare 'yan jarida a ofishin hukumar 'yan sanda da ke Agadez, kayan a ranar 9 ga wata a gabatar da su gaban alkali mai bincike, wanda ya umarci a sallame su bayan sauraron su da ya yi saboda rashin isassun hujjoji na tuhume-tuhumen da ake masa a wancan lokaci. Sai dai bayan 'yan sa'o'i kaɗan a cikin daren Juma'a 9 ga watan Mayu zuwa Asabar 10 ga wata, jami'an tsaro na gendarmerie suka sake kama su. Wannan dai ba shine karo na farko ba da hukumomin mulkin sojan ƙasar ta Nijar ke kama 'yan jarida bisa zargi daban-daban da suka hada da na cin amanar ƙasa, yi ma ƙasa zagon ƙasa, tallata ta'addanci.